Shine ma daman taken wannan huɗuba. An fake da guzuma a harbi karsana. Daman suna da wata ƙulleleliya a zuciyarsu ga wannan da'awa tun malam yana da rai. Sun yi ta yaƙan malam tun wannan da'awa tana tsumman goyo. Suka yi ta yaƙi, ba su ci nasara ba har malam ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Amma ba su haƙura ba, ba su daina ba. Yanzu sun samu dama. Sun samu dama, wato sun samu ƙofa nake nufi. Sun samu ƙofan da me za su huce haushinsu akan wannan majalisi. Musamman suna zargin shugabannin jagororin wannan majalisi. Suna cewa wai sun ci amana. Alhali su ne azzalumai. Shin, bari tambaye ku, wannan littafi da shi Jamilu ya ce zai fara karantarwa, Al-Musannaf, a ina ne ya yi wannan maganar ne? A wannan majalisin ne? A wannan mimbarin ne? A shafin majalisin nan ne? To me yasa za ka ɗauko abin da ya je a shafinsa can, ka zo ku ɗora mana laifin abin da ba mu sace ba? In ma abin da ya ɗin kuskure ne, mu ne muka yi, a nan ya yi, a wannan shafin namu ya yi? Don kawai yana cikin masu karantarwa a nan, ya je wani abu a wani waje, shi kenan sai ka daina ma maganarsa, kawai mu ne masu cin amana. Wato, kai wurinka amana ita ce a kawo ɗan ƙungiya ya zo ya mamaye wurin nan ko? Ita ce amana a wurinka ko? Haba wala. Kai ka sun ba mu da hankali, ba mu san wanda muke ba. Yanzu wai kai ne yanzu mai son malam? Kai yanzu kake son malam ko? Kake son Malam Idris? Kai maƙiyi Malam Idris wanda kai shekara shekaru kana masa sharri, kana masa makirci, ka tura shi gidan yari, ka sa shi gudun hijira, ya rashin lafiya ku zo gaishe shi ba, shine yanzu kake son wannan majalisi? Ba kai ne mai son majalisin nan, kuna son majalisin nan ashe? Kuna so? Sai yanzu kuke so? Son ƙarya. An mun sani. Ta za ka ce kana son majalisin nan? Kana yaƙarta, kana cewa kana son ta. Mu me kai da wannan? Me ya shafe mu da wannan? Ka zo ka ce wai jagoran majalisi shi ɗauki mataki. A nan aka yi abin da ba a nan aka yi shi ba. Ya ji su wanda suke karanta sauran suna shafukansu, suna maganganu, waɗansu maganganu na shirme, na hayaniya, na zagi, na ashar. Ba ku ce a yi wani ba kansu ba. Wani rashin adalci ne da zalunci. To ku sani, kifi na ganin kai mai jar koma. Mun san duk kulle-kullen da ake yi. Mun sani, muna da labari, ana kawo mana labari, muna sani. Tun malam yana nan shi ma ana kawo, yana da masu labarin sa ko ina. Kuma Allah ya mana rahama, ya mana jinƙai, mun akwai masu kawo mana labari. Mun san duk abubuwan da aka yi, amma ba yanzu ba lokacin faɗa ba ne. Za mu bar magana a nan. Amma abin da nake so na faɗa shine, mu ba taɓa, za mu taɓa amincewa cewa wanda ya yi shekara 30, sama da 30 yana ƙin wurin nan, ko shi ne ya yi masoyin wurin nan ba. Ƙarya ne. Da su da masu goya musu baya na ciki da waje, ƙarya suke yi ko ba su yi nasara ba. Kuma mu akan bid'a ta zo ta mamaye wannan da'awar, gara mai kuskure ya zama yana cikinta. Ba ma son bid'a. Ko da haka, ya kamata mutane su san ba wai mun suna mutane ke damu bai wani wanda wasu sun da suka sun zazzagi malam ma, sun ci mutuncin shi, sun ci mutuncin da wannan, wai shine za ka zo ka ce wai kai ga yadda za a gudanar da wannan majalisi. Kai ne ka sani. Mai son zuciya, dan bid'a,